Ban taɓa hauka ba, ban kuma haukata matan TikTok ba, in ji Zainab Sambisa. Sarkin waƙa bai cika min alƙawari ba, cewa Abba Daru. Wannan matashin da a shekarar da ta gabata ya fito ya saka wa kansa allon sanarwa da ke bayyana cewa ya saka kanshi a kasuwa kan kuɗi naira miliyan 20, yana yawo kwararo-kwararo. Wanda a ƙarshe sarkin waƙa ya sa aka kira shi, har a wasu labaran ma ake cewa ya yi masa goma ta arziki. To a ƙarshe dai Abba ya musanta wannan batu, inda ya tabbatar da cewa alƙawura sarkin waƙa ya yi masa, da ya ba a san a cika masa alƙawari ma har yunƙurin ɗaure shi da iyayensa sarkin waƙa ya yi.
Na rantse da Allah ni Abba Daru ba sharri nake ma sarkin waƙa ba. Wallahi ya mun alƙawari cewa zai bani jari, zai sai min keken ɗinki. Yanzu shekara guda kenan ba a cika min wannan alƙawari ba. Sai na yi posting a Twitter ɗina, na roƙe shi don Allah ya taimaka ko keken ɗinki ya siya min. Sarkin waƙa sai ya sa Maji Daɗi ya kira ni. Maji Daɗi ya ce wallahi sarkin waƙa ya rantse da Allah zai sa a ɗaure ni, a ɗaure iyayena. To amma ni Abba Daru har yanzu ban san mai yasa dalilin yin hakan ba. Saboda na ce zan sai da kaina miliyan 20 ne, shi ne ce zai ɗaure ni, ko kuma don na fito na ce ya taimaka ko keken ɗinki ya siyan min, shi ne ban sani ba wallahi har yanzu. Ina roƙon SK ko Maji Daɗi ko wakilin sarkin waƙa ko Yawale ko Ɗan Bashir, a cikinsu na san wani zai iya ganin wannan wasiƙa ko sarauta. Don Allah su taimaka su kai ma sarkin waƙa wannan wasiƙa. Ina tambaya akan me yasa ya ce zai ɗaure ni, ni Abba Daru. Don Allah, yau bari in sa question mark a nan. Yauwa.
To Allah ya kyauta. A nan wace shawara za ku ba wa Abba Daru? Shin ya ci gaba da bibiya a cika masa alƙawarin da ba shi da tabbas, ko ya mayar da kanshi kasuwar ko za a samu masu tayawa, ko ko ya tashi ya nemi na kansa? An ce dai inda kwaɗayi da wulaƙanci. A nan kuma jaruma Zainab Sambisa ce ta fito da wata gasa a dandalinta na TikTok da za ta ba da kyautar waya da kuɗaɗe a wata sabuwar waƙarta. Sai dai fa waƙarta ta sha bamban da sauran waƙoƙin da aka saba gani na su Ado Gwanja da ake rawar juya mazauni da girgiza. Ita wannan shigar hauka kawai za a yi ana bin waƙar mai suna Mahaukaciya.
Mahaukaciya, Mahaukaciya Challenge. Assalamu alaikum masoyana, sunana dai Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. Ina masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya, albishirinku. Na sa gasa akan sabuwar waƙa ta mai suna Mahaukaciya wanda na ɗora ta akan TikTok. Ga mai buƙatar shiga wannan gasar zai iya shiga. Gasan shine daga na ɗaya zuwa na huɗu su suke da kyauta. Mutum na ɗaya zai ci iPhone 11, mutum na biyu zai ci naira 150,000, mutum na uku zai ci naira 100,000, sannan mutum na huɗu zai ci naira 50,000. Kada ku bari a baku labari wannan gasa na mahaukaciya, ka tabbatar ka gaya wa mahaukaciyar da bata yi daidai ba. Ke ba mahaukaciyar ki tabbatar kin shiga mahaukata, don kin ga abin da ne har zagi na yake wai na sa majina a baki na, alhali ba majina a hannuna. To ina jiran ku masoya.
Kai wannan mahaukaciyar so take ta sani gumi. Ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Tabbi tsaya malam, ba mai raba ni da kai. Ai tun daren nan mun daɗe muna hira da kai. Har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba ka saba alkawari. To ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Kai wannan mahaukaciyar so take ta sani gumi. Ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Tabbi tsaya malam, ba mai raba ni da kai. Ai tun daren nan mun
So take ta sani gumi, ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Taɓi tsaya malam, ba mai raba ni da kai, ai tun da nan mun daɗe muna hira da kai, har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba, ka saba alkawari, to ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Kai wannan mahaukaciyar, so take ta sani gumi, ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Taɓi tsaya malam, ba mai raba ni da kai, ai tun da nan mun daɗe muna hira da kai, har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba, ka saba alkawari, to ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Kai wannan mahaukaciyar, so take ta sani gumi, ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Taɓi tsaya malam, ba mai raba ni da kai, ai tun da nan mun daɗe muna hira da kai, har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba, ka saba alkawari, to ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Kai wannan mahaukaciyar, so take ta sani gumi, ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Taɓi tsaya malam, ba mai raba ni da kai, ai tun da nan mun daɗe muna hira da kai, har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba, ka saba alkawari, to ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Kai wannan mahaukaciyar, so take ta sani gumi, ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Taɓi tsaya malam, ba mai raba ni da kai, ai tun da nan mun daɗe muna hira da kai, har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba, ka saba alkawari, to ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Kai wannan mahaukaciyar, so take ta sani gumi, ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Taɓi tsaya malam, ba mai raba ni da kai, ai tun da nan mun daɗe muna hira da kai, har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba, ka saba alkawari, to ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Sai da da fara wannan gasa sai aka yi cakan jarumar da maganganu, wasu na cewa ta haukace, wasu ko su ce ta haukata matan TikTok da sauran maganganu, inda jaruma a ƙarshe ta fito ta magantu.
Ga masu magana akan waƙan Mahaukaciya da na saki, waƙa waƙa ta ce, bidiyon ta zan yi, kuma na ɗora ta ina tallanta. Ina da right inda zan yi tallan waƙa ta. Mutane nawa suke fitowa suna tallan waƙoƙinsu? Shikenan za ku zo ku ce wai kowa ya fito da nashi salon, kowa ya fito da nashi salon, ni na zo na fito da salon hauka, sai sawa nake mutane suna ta haukacewa. Dan girman Allah ku yaƙuri, ni fa in kuka ga ina magana akan business ina nake magana. Haka kwanaki na fito na yi magana akan wani da yake ƙoƙarin ya taɓa min mutunci na akan harkan business ina. Manya na suka kira suka ce in cire bidiyon, na je na cire duk da raina bai so ba, na sa ne saboda waɗanda ba su sani ba su san me ke faruwa, kuma ni ban kira sunan wani dan waje ba, cewa ne yan industry a lokacin. To dan girman Allah ku yi haƙuri. Yawwa, ku yi haƙuri, wannan waƙa, waƙan Mahaukaciya, waƙa ta ce, ni na sa challenge, kuma ba wanda ya isa ya cire ta a TikTok in dai ba yan TikTok suka cire ta ba. Kuma waƙan Mahaukaciya yanzu aka fara challenge ɗinta. Shikenan ba dama ɗan fim ya wani abu, ba dama wani ɗan fim ya wani abu, shikenan ya zama abun magana. To waƙan Mahaukaciya challenge na sa, yawwa, kuma yanzu na fara zuwa ina ɗin bidiyoyin mutane ina ɗorawa. Haka kawai za ku zo kuna cewa wai na haukata mutane, wannan ya ce min mahaukaciya ne, ya ce min mahaukaciya, mahaukaciya. Ban taba hauka ba, ni ban taba hauka ba, Allah bai taba dora min ciwon hauka ba. Yau wanda ma Allah ya dora musu, ina roƙon Allah ya yaye musu.
Dan girman Allah ku yi haƙuri, waƙa ta challenge ne kuma waƙa ta ce bidiyon ta zan yi. A'a, da Allah ku yi haƙuri.
Kai wannan mahaukaciyar so take ta sani gumi. Ke ba ni san fitina, ni yau ina azumi. Da shi ma ana sanyi, zan je ni in ji ɗumi.
Taɓi tsaya malam, ba mai raba ni da kai. Ai tun da nan mun daɗe muna hira da kai. Har ka ce kar in faɗa, har ma ka bani rake. In ba za ka kai ni gidan ba, ka saba alkawari. To ka ban zani na wanda ka yanka da almakashi.
Ina mata, yau dai kukanku ya ƙare, domin kuwa kamfanin Sidrahan Beauty ya sake dawo muku da gagarumin ingantaccen maganin sanyi, wato Vaginal pH. Vaginal pH, an samar da wannan abun gwajin domin mata. Akwai matuƙar mahimmanci mace ta sanya lafiyar gabanta yake, hakan zai taimaka wajen inganta lafiyarki. Duba da haka ne yasa kamfanin Sidrahan Beauty muka samar muku da hanya mafi sauƙi, Vaginal pH. Ta hanyarsa zaki gane kina da toilet infection, wato sanyin mara, ko babu, kuma hakan zai baki dama ki san matakin da sanyin ki ya kai, shin yayi ƙarfi ko bai yi ba. Kuma ta hanyar vaginal pH, in kika yi amfani da maganin sanyin, zaki iya gwadawa duk sati ki gani ciwon sanyin ki ya ragu ko baya raguwa. Ta hanyar vaginal pH ne kaɗai zaki iya sanin amsar tambayar ki ba tare da kin je asibiti ba. Ana amfani da vaginal pH yayin da kika ga wani sauyi a gaban ki, kamar warin gaba ko fitsari, farin ruwa mai wari ko ƙarni ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba da dai sauransu. Muna ba da sari ko siyan ɗaiɗai. Lambar WhatsApp ɗinmu kuma 05451510468, ko kuma ku kira kai tsaye ta wannan lambar wayar kamar haka: 0590981420. YouTube, Instagram ɗinmu da Facebook ɗinmu shine Sidrahan Beauty. Lafiya dai ita ce uwar jiki.